Assalamu alaikum. A labaran namu na daren yau za mu kawo muku cewa yayin da Shugaba Tinubu ya nemi amincewar Majalisar Dattijai kan tura jami'an soji zuwa Jamhuriyar Benin, Gwamna Dauda Lawal ya yi maraba da sabon kwamandan Operation Fansar Yamma. Haka kuma za mu kawo muku cewa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Zamfara ta yi kira ga matasa da su shigo a dama da su wajen yaƙi da matsalar. Haka kuma yayin da lokacin hunturu ke ci gaba da kankama, ƙwararre akan sha'anin kiwon lafiya ya ba da shawara akan yadda ya kamata a kula da ƙananan yara. Masu kallon mu, da fatar kun wuni lafiya. Yau Talata, 18 ga watan Jumada Sani, shekara 1447 bayan hijirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 9 ga watan Disamba na shekara 2025 miladiya. Ga kuma cikakkun labaran tare da ni Murtala Bala Gusau. Shugaba Bola Tinubu ya aika wa Majalisar Dattijai buƙatar amincewa kan tura jami'an sojin Najeriya zuwa Jamhuriyar Benin don samar da zaman lafiya a ƙasar. A cikin saƙon, shugaban ya bayyana cewa tura jami'an sojin na da manufar taimaka ma ƙasar, kamar yadda shugabanta Patrice Talon ya buƙata biyo bayan yunƙurin juyin mulkin da aka yi mashi kwana-kwanan nan. Tura jami'an na daga cikin tsarin ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS. Haka kuma ya yi daidai da sashe na 30 ƙaramin sashe na 5 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan. An dai tura buƙatar ga babban kwamiti don duba yiwuwar amincewar. Tun farko dai sai da Najeriya ta kai wa Jamhuriyar Benin ɗauki biyo bayan yunƙurin juyin mulki da aka yi a ƙasar kwana-kwanan nan. Gwamnatin jihar Zamfara ta ba da odar sawo motocin yaƙi da ake kira da APC trucks guda 30 a matsayin ɗaya daga cikin yunƙurin tallafa ma jami'an tsaro wajen samar da dawwammamen zaman lafiya a cikin jihar. Gwamna Dauda Lawal ne ya bayyana hakan a yayin da yake karɓar baƙuncin sabon kwamandan Operation Fansar Yamma, Manjo Janar Bello Idris Wara, a fadar gwamnati da ke Gusau. Wakilinmu Jamilu Ibrahim Gusau na da cikakken rahoton.
Ba da jimawa ba ne Manjo Janar Bello Idris Wara ya kama aiki a matsayin sabon kwamandan sintirin Fansar Yamma da ke kula da yankin arewa maso yamma da wani ɓangare na arewa ta tsakiya, wadda ke da helkwata a nan Gusau. Gwamna Dauda Lawal, wanda ya karɓi baƙuncin sabon kwamandan da 'yan tawagarsa a fadar gwamnatin jihar ke nan Gusau, ya ce gwamnatin sa ta ƙara azama wajen agazawa jami'an tsaro a faɗi tashinsu na kawo ƙarshen matsalar tsaro da ta daɗe tana addabar jihar Zamfara. Gwamnan ya ma ce biyar daga cikin motocin nan masu sulke da aka fi sani da mai kunkuru guda 30 da gwamnatin jiha ta yi oda don ƙarfafawa jami'an tsaro sun iso jihar nan, yayin da ake sa ran isowar sauran nan gaba kaɗan.
Na saurari jawabinsu kuma ni ma na yi jawabi, kuma da ikon Allah za mu kawo ƙarshen wannan matsala ta tsaro da ke addabar mu a wannan jiha tamu, insha Allah.
Sabon kwamandan sintirin Fansar Yamma, Manjo Janar Bello Idris Wara, ya ce jagorancinsa ya sake fasali tare da kawo wasu sabbin sauye-sauye don inganta wannan sintiri da manufar kakkaɓe 'yan ta'adda daga wannan yanki. Janar Wara, wanda ya nanata cewar sintirin zai baiwa jihar Zamfara fifikon gaske a matsayinta na helikwatar 'yan bindiga da 'yan ta'adda a wannan yanki, ya nemi ci gaba da samun goyon baya da agajin gwamnati da al'ummar jihar.
Don samun cikakken nasara. Sabon kwamandan Sintirin Fansar Yamman, Manjo Janar Bello Idris Wara, wanda ɗan asalin jihar Kebbi ne, ya dai gaji tsohon kwamanda Manjo Janar Oluyinka Soyele, wanda ya yi murabus daga aiki a makonnin baya. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.
Asusun horas da ma'aikata wato ITF ya bullo da waɗansu matakai da ke da manufar bunƙasa horas da matasa sana'o'in hannu daban-daban a faɗin ƙasar nan. Babban daraktan hukumar, Dr. Afis Oluwatoyin Ogunne, ya bayyana hakan a yayin wani taron masu ruwa da tsaki da ya gudana a garin Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Wakilinmu Aliyu Shehu na da cikakken rahoton.
Shugaban hukumar ta ITF, wanda shugaban sashe na Gusau, Mr. Daniel Jambaji ya wakilta, ya ce sun shirya taron tattaunawar ne domin a cike giɓin da ke tsakanin masu sana'ar hannu da ƙere-ƙere domin a ba su ilimin zamani ta yadda za su bunƙasa sana'o'insu. Mr. Jambadi ya sanar da cewa a shekarar 2024 an horar da 'yan asalin jihar Zamfara kimanin su 424 a cikin shirin na hukumar na Supa karo na ɗaya, sannan kuma a wannan shekara ta 2025 ana sa ran kammala horar da wasu ƙarin mutane su 752 duk a cikin shirin karo na biyu, wanda kuma cibiyar horar da shugabanci ta ƙasa ta nuna gamsuwa da su. A yayin da yake jawabi, shugaban sashen horarwa na hukumar a jihar Zamfara, Suraja Salisu na Kaka, ya ce daga cikin ayyukansu shine inganta sha'anin aikin domin a samar da sakamako na gari ta hanyar gano matsaloli da nufin magance su.
Ana yin wannan taro ne domin a tattauna da abokanan aiki wanda muke aiki da su a waje, sannan mu sanar da su yadda muke ayyukanmu da nasarorin da muka samu da kuma matsalolin da muke fuskanta yayin gudanar da ayyukanmu. Skill Up Artisan tsari ne da aka zo da shi wanda zai ƙara inganta masu sana'o'i su yi su yanda doka ta tsara da kuma tsari na wannan lokaci.
A lokacin da yake gabatar da makala a wurin taron, Injiniya Salisu Sabo ya jaddada buƙatar haɗin gwiwa tsakanin hukumar ITF da kuma ma'aikatun gwamnati da na masu zaman kansu domin a samar da ci gaba mai ma'ana a ɓangaren tattalin arziki na ƙasa ta hanyar horar da masu sana'o'in hannu. Ya ce hakan zai taimaka wajen sauƙaƙa ci gaba da kuma ɓullo da dabarun kasuwanci cikin sauƙi. A bayanin da ta gabatar, babbar shugaban hukumar gidan talabijin ta ƙasa da ke Gusau, Hajiya Zainab Sa'idu Abdul Nasir, ta nuna buƙatar masu sanin makamar aiki da su canza tunaninsu ta yadda za su amfana da ilimin da zai taimaka musu a sha'aninsu na yau da kullum. Daga Gusau, Aliyu Shehu, labarun NTA.
Yayin da lokacin hunturu ke ci gaba da kankama, ƙwararre a kan sha'anin kiwon lafiya ya ja hankali kan illar da ƙura da kuma yanayin hazo ke yi ga ƙananan yara. Wani likitan yara da ke aiki a asibitin gwamnatin tarayya da ke Gusau, Dr. Muhammad Munir Shu'aibu, ya yi ƙarin haske akan matakan kariya da ya kamata iyaye su ɗauka ga lafiyar yaransu a lokacin hunturun. Wakiliyarmu Zainab Sani Shu'aibu na da cikakken rahoton.
Yanayin hunturu yanayi ne da kan zo da canjin yanayi, inda busasshen iskan da ke tattare da yanayin kan haifar da tsagewar leɓɓa da tarin mura, musamman ga ƙananan yara. Yanayin kan yi illa ga yara masu lalurar ciwon hukka da sikila. Dr. Muhammad Munir Shu'aibu Sidi ya bayyana waɗansu cututtukan da take tattare da yanayin nan.
Abubuwan da ke yawanci hanyar numfashi ce tafi zama tafi shafuwa, matsalolin hanyar numfashi kamar zuban majina, tari, ciwon kunne, ciwon idanu, bushewar fata, faso, bushewar jiki. So har dai har sanƙarau ana iya samu daga infection na hanyar numfashi.
Ƙwararren likitan ya samar da matakan kariya da suka haɗa da kulawar iyaye ga 'ya'yansu a lokacin nan na hunturu.
Da an ga abu ya fara, kamata a nemi magani, sannan su kula da tsafta, tsaftar jiki, a riƙa share wuri, ƙura, sannan kuma lokacin da ƙuran ya yi ta'azzara, ya yi yawa, ya kamata ma in mutum bai da abin da zai yi waje ya tsaya a cikin gida ko ɗaki. In kuma yara ne suna zuwa makaranta, lokacin da suka je makaranta, maybe ɗan lokacin hutu na break, sai su zaman su a cikin aji saboda kada su fito waje su zama sun exposing kansu da wannan ƙuran mai tsanani.
Haka ma ya shawarci iyaye da su hanzarta zuwa asibiti idan yaran sun kamu da mura ko tari ko tsatsagewan jiki don sama musu lafiya tun da wuri kafin cutar ya zama mai tsanani.
Daga Gusau, Zainab Sani Sha'ibu, labaran NTA.
An bayyana buƙatar da ke akwai ga matasa na su shiga a dama da su wajen yaƙi da cin hanci da rashawa. Shugaban zartaswa na hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Zamfara, Mai Shari'a Bello Aliyu Gusau ne ya yi wannan kiran a daidai lokacin da yake tsokaci kan ranar yaƙi da cin hanci da rashawa ta duniya. Wakilinmu Muhammad Abubakar na da cikakken rahoton.
A kowace ranar 9 ga watan Disamba dai ce Majalisar Ɗinkin Duniya take keɓewa domin yin nazari a kan illolin da cin hanci da rashawa kan haifar a faɗin duniya. A wannan shekara dai bikin na bana ya yi tsokaci ne kan irin muhimmiyar rawar da matasa za su gudanar wajen samar da wayar da kai ga al'umma dangane da irin illolin da ke tattare a cikin wannan mummunan ɗabi'a ta cin hanci da rashawa. Da yake sharhi dangane da ranar, shugaban zartarwa na hukumar kawar da cin hanci da rashawa ta jihar Zamfara, Justice Bello Aliyu Gusau, ya yi kira ga matasa da su shiga dumu-dumu wajen yin yaƙi da wannan ɗabi'a ta cin hanci da rashawa.
Wannan hukuma abin da take karɓa, tana karɓar koke-koken jama'a da kuma muna bincike koke-koken da jama'a suke gabatarwa kan corruption, kan cin hanci da rashawa, da kuma namu ma akwai public complaint. Idan mutum yana da koke da tsakanin shi da gwamnati ta jiha ko wani agency ya zo ya kawo complaint, za mu bincika. Sannan kuma in mun ƙara bincike mukan tura Ministry of Justice, su kuma su har dai wanda ya danganci corruption.
Shugaban haka ma ya amfani da lokacin inda ya yi bayani kan irin ayyukan da hukumar tasa take yi a ƙoƙarinta na yaƙi da cin hanci da rashawa a faɗin wannan jiha ta Zamfara.
Yanzu haka mun zaƙulo cases 73 wanda muna aiki a kansu. Mun ƙare guda 30, files guda, cases guda 30 suna Ministry of Justice. Daga cikinsu an kai guda 20 Anti-Corruption Tribunal. Sun fara ma aika musu sammaci, wasu ma har an yi saurari wani case guda har an yi convicting, an samu conviction ga guda guda ana kai, sannan sauran suna a gaban su still suna ƙoƙarin su yi serving ɗin su aika musu sammaci domin su gabata gaban kotu.
Don haka ne ma ya kira ga al'umma da su guji duk wata ɗabi'a da kan iya sa a kai su gaban wannan hukuma ta cin hanci da rashawa tare da yin hukunci har ya zuwa gidan yari. Taken bikin na bana dai shine shigar da matasa dumu-dumu domin yaƙi da wannan mummunar ɗabi'a ta cin hanci da rashawa. Muhammad Abubakar, labarun NTA.
Yanzu kuma sai labaran wasanni. Ɗan wasan kankara na Najeriya, Sylvester Padion, ya karya tarihin Guinness World Record na gudun speed slalom akan ƙwayoyi 20, inda ya yi lokaci mai ban sha'awa na daƙiƙu 4.8 kacal. An cimma wannan nasarar ne a watan Disamba na shekara 2025 a filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa na Dr. Nnamdi Azikiwe da ke birnin tarayya Abuja, abin da ya wuce tarihin da Guo Fan daga ƙasar Sin ya kafa tun shekarar 2008, in ji wakilinmu Bello Sani.
Kankara na Najeriya Sylvester Fadiyon ya karya tarihin Guinness World Record na gudun kankara a kan daƙiƙu 20, inda ya yi a cikin lokaci mai ban sha'awa na daƙiƙu 4.8 kacal. Ya cimma wannan nasara dai ne a watan Disamban shekara ta 2025 a filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja, abin da ya wuce tarihin da Guan Fang daga ƙasar Sin ya kafa tun shekara ta 2008. Fadiyon, wanda asalinsa daga ƙaramar hukumar mulki ta Lamurde a jihar Adamawa ya fito, ya shahara ba wai kawai saboda bajintar da yake nunawa a wasanni ba, har ma saboda aikinsa na zama jakadan matasa da lafiyar ƙwaƙwalwa. Shi ne dai ya kafa ta ƙungiya da ake kira Unity Skaters Club of Nigeria, ƙungiyar dai da ke da sama da masu wasan ƙanƙara 5,000, wadda ke wayar da kan jama'a game da lafiyar ƙwaƙwalwa, ƙarfafa matasa da gina zaman lafiya ta hanyar wasan ƙanƙara. Yayin da yake jiran sahalewar hukuma daga Guinness World Record, magoya baya daga sassan ƙasar na ci gaba da murnar abin da ake sa ran zai zama babban tarihi ga wasannin Najeriya. Bello Sani Maradun, labarun wasanni.
Da kuma wannan ne muka kawo ƙarshen labaran namu na daren yau.
Mu kwana lafiya, wassalamu alaikum.